Waye ya ce gwamnati bata san da abin da ke faruwa ba ƙasar nan? Waye ya ce gwamnati ta rasa yadda za ta yi? To amma bari ku ji, da yake al'amari na Allah ne kaf. Nan lokacin da muka ji an ce America ta ce za ta turo sojoji, za a yi wane ne kaza kaza, ai mun yi addu'a ko? Ko muka ce in Allah ya yarda sai ya zama alkhairi gare mu ko? To sai gashi cikin yardar Allah, America ɗin yanzu ba faɗa, ba zagi, babu komai, ta ce ta janye sojojin nata, ta mai da su can America. Ta gano abin da aka gaya mata ashe ƙarya ne, cewa musulmi na kashe kiristoci, ta gano ƙarya ne. Gwamnatin Najeriya ce ke kashe mutane. Yanda Allah ya janye Amerikawa ba faɗan, ba zagi, ba kaza, in Allah ya yarda haka Allah zai janye mulkin daga hannunsu ya ba wasu su. Malam, Amerika ta shiga ƙasa ta fita lami lafiya, a lokacin da ake cewa a Kaduna an gano platinum mai yawan gaske da zinari mai yawan gaske wanda yake kafaɗa da kafaɗa da na duniya a nan Kaduna fa. Duk ƙasar da aka ba da sanarwa cewa an gano irin wannan ma'adinan, to ƙarin bala'i ne. Kuma Amerika ta san da wannan, kuma Allah ya janye ta, ya fidda ta. Yanda Allah ya fidda ta, haka Allah zai fidda ku akan mulki in Allah ya so ya yarda. Kuma duk ana yi ne don a ga bayan musulunci. Malam, musulunci yana shan cakulkuli. Amma abin da ke da ban mamaki, mu da Allah ya azurta mu da musuluncin, yaya matsayin musuluncin namu kuma a Najeriya? Ya wajaba mu ji tsoron Allah. Ku kalli yadda Allah ke mana yaki. Ku kalli yadda Allah ke mana yaki. Ba ko sisin kwabon mu. Saboda haka, in antum illa fi dalalin kabir, dama kuna cikin ɓata ce wadda take mai girma. Haka mala'ikun da ke tsaron gidan wuta za su gaya musu. Wa qalu, suka ce, law kunna nasma'u. Ya Allah, ka raba mu da nadama ranar tashin alkiyama. Ɗan wuta suka ce me? Law kunna nasma'u. Gwamnan jihar, ba ni sunanta, Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara, kafin ya yi tsalle ya canza, ya tashi daga reshe ya koma sheƙa, kafin ya yi tsallen bakaɗe, ai ya faɗi, ya nuna, ya ai da yan jarida ko, ya ce daga ofishin shi, kamarorin da ya sa aka, daga ofishin shi, yana kallo, kuma in ‘yan ta'addar suka taso yana kallo, inda suke tare yana kallo. Ya ce amma matsalar shi ne shi ba ya da sojan a hannunsa, bai da ‘yan sanda a hannunsa, ba ya da kayan aikin a hannunsa, sai Abuja ta ba da umarni. Ko kun san cewa mutumin nan ya fitar da maƙudan kuɗi? Wa'annan 'yan Zamfara ne suke gaya mu. Ko last week, kai Ibrahim ba gan shi ba? Ko ba Ibrahim ba ne wancan? Ko bacci yake yi? Allah shirye ka, Allah ya baka lafiya, kaji.
Zai ɗau waya ya kira Abuja ya ce ga abin da ake ciki.
Eh? Babu. Ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmuwa, akwai wanda ya kawo min ziyara nan wurin. Ya ce gwamnan ya ba da kuɗi an siyo APCs, motocin yaƙi ɗin nan, an siyo bindigogi manya. Ya ce kai har da helicopter ya sa, ya fito da kuɗi ya ce a je a siyo. Kuma ya nemi approval na federal government. Ya ce ya nemi a ba da sojoji su koyar da wa'annan JTF ɗin, Civilian JTF ɗin nan da aka kafa ɗin nan, a koya musu yadda za su sarrafa bindigogin da wa'annan motocin bisa ga jagorancin sojoji, a shiga dajin nan kwana ɗaya a yi ta ta ƙare. Amma har yanzu gwamnatin tarayya ta ƙi ba da wannan izinin.
Na wanda duk ya san baya da katin ƙuri'a ya je ya yi ta. Kar ku damu, ai dama ƙuri'ar mu ba ita ke sawa ba. Waye mai sawa? Ba Allah ne ba? Amma aiki ne Allah ya ɗora mana mu je mu yi, sabab ne. Kada mu zauna haka nan ba mu takardar ƙuri'a, mu je mu yi ta. In lokaci ya yi, mu yi abin da ya dace. Bayan mun yi abin da ya dace, to in Allah ya yarda, Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma shi zai ƙara tabbatar mana da abin da yake mafi alkhairi a cikin addinin mu da kuma rayuwar mu baki ɗaya. Saboda haka Allah ba azzalimi ba ne, Allah baya son zalunci, kuma Allah bai barin zalunci ya dore. Da zalunci na dorewa, da Fir'auna yana duniya, da Kayanis da yana duniya, su Abu Lahabi da suna nan, amma Allah shiga ta malam, duka Allah ya share su. To saboda haka alam nuhlikil awwalina tana nan tana aiki, thumma nutbi'uhum al-akhirina. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kadhalika naf'alu bil mujrimin. Yanda yayi da na farko haka zai da waɗannan in Allah ya yarda. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka shirye da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Muna da bayan Allah masu ƙoƙari suna ta kaiwa da komowa cikin dattawan mu. Muna da bayan Allah masu ƙoƙarin kaiwa da komowa dan al'amura su gyaru a cikin malamai, ba za a rasa su ba. Muna da bayan Allah na ƙwarai, sojoji masu kaiwa da komowa dan al'amura ya gyaru. Haka nan 'yan sanda, haka DSS, ana da su, ko mun san su ko ba mu san su ba, ko mun kankanta su, ba za a rasa su ba. Mu riƙa yi musu addu'a, Allah ya kasance tare da su. Yawa, Allah ya taimake su, Allah ya riƙa musu, Allah ya iya musu, da mu da su baki ɗaya. Waɗanda kuma suka ce a'a, kada adalci ya tabbata, to ba da mu suke ba, suna yi da mai da adalin ne. To Allah kai mana maganin su. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya rabb. Mu ƙara kusantar Allah, mu yarda a cikin zuciyarmu mun yarda wannan abu jarabawa ne, sannan kada ya firgita mu, kar ya ba mu tsoro. Mu yarda in Allah ya yarda ranar karewar shi na nan zuwa, kuma yanda Allah zai karar da abin ba lallai sai yanda muke tunani ba, domin Allah na da hanyoyi irin nashi. Mun fahimci wannan magana? Yawa, kamar yanda Amurka ta shiga Iraki, shekara nawa ana ta mata fita, abu ya gagara. Ta shiga Afghanistan, shekara wajen 25 suna cikin Afghanistan, an yi su fita, suka ƙi fita. Ta shiga ina ne? Syria, har yanzu akwai su a nan wurin. Ta shiga ina ne? Har yanzu akwai su, bayan yaƙe-yaƙe da ta sabbaba. Amma ku kalle mu nan wurin, akramukumullahu, kamar yau muka yi wannan maganar, an turo sojojin gasu, sarkin musulmi har ya yi magana, ya ce don me yasa za a aje su a nan wurin? Ba an ce su zo koyawa sojin Najeriya karatu ba ne? To me yasa za a yi musu base a nan wurin? Ya kama wajibi ne gwamnati ta fito ta yi bayani. Ba a ji ba, aka sa Trump ɗin ya ɗan jefo ɗan wani abu ko a wajen Sokoto. Maimakon ma al'umma ta firgita, sai aka ga talakawa ma suna bi suna tsintar karfan abin. Da rasa da Allah malam, kowa na cewa alhamdulillah, wannan ai kaga mutum ya kai shi kasuwa ai zai ci abinci. To yau gashi ba faɗan, ba zagin, ba murɗa gashin bakin ba, Allah ya fitar da su. To ko tunda Allah ya fitar da uwar dimokuraɗiyya da uban dimokuraɗiyya, ashe 'ya'yan dimokuraɗiyya fitar da su daga kan kujerar mulki shine mafi sauƙi a wurin Allah. Mu dai mu tsaya mu yi abin da aka dora mana. Kun gano da magana? Kada mu yi hushi, kada mu fusata, mu ci a'a. Wanda duk ya san baya da katin ƙuri'a ya je ya yi ta. Kar ku damu. Wannan shugaban 'yan ta'addar na Katsina wanda ya kashe general ɗin nan, Kacalla, a Kacalla Maha, ku bar shi a mahan shi dan banza. Kacalla Maha, yanda yake bayanin cewa ai sojoji ke ba mu makamai, ko bai faɗi wannan ba? Ko kwanan nan an ba mu harsashi katan 10,000, kuma idan za ku kawo mana hari, ai daga cikin sojojin ne ake kiran mu, ake gaya mana ga mu nan zuwa, ku kauce kada mu haɗa ku. Yawa, wuri kaza.
To in wannan drone ɗin za a tura, wani shege ne zai ba su labari cewa ga lokaci kaza za a yi kaza? Kaga an tsirar da rayukan sojojinmu da na 'yan sandanmu da DSS ɗinmu. Sannan abin da za a kashe na tura sojojin, ɗan kuɗin da za a ƙera wannan abin shi ma ya yi ƙasa ba. To amma in aka yi haka kuma, ta yaya su kuma za su cuta? A je ofis a yi rubutu a ce za a tura su, akwai operation, a fitar da kuɗin operation, a fitar da kuɗin kaza, a fitar da kuɗin waye, a fitar da kuɗin wane ne. Ta yaya za a yi shi wannan? In an fidda su soke aljihunsu, a je a ta kashe mana mutane a cikin daji. Sifika, ku ne mutanen abin nan. Muna da bayanin gwamnan jihar, ba ni sunanta, Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara, kafin ya yi tsalle ya canza, ya tashi daga reshe ya koma sheƙa, kafin ya yi tsallen bakaɗe, ai ya faɗi, ya nuna, ya ai da yan jarida ko, ya ce daga ofishin shi, kamarorin da ya sa aka, daga ofishin shi, yana kallo. Kuma in 'yan ta'addar suka taso yana kallo, inda suke tare yana kallo. Ya ce amma matsalar shi ne shi ba ya da sojan a hannunsa, bai da 'yan sanda a hannunsa, ba ya da kayan aikin a hannunsa, sai Abuja ta ba da umarni. Ko kun san cewa mutumin nan ya fitar da maƙudan kuɗi? Wa'annan 'yan Zamfara ne suke gaya mu. Ko last week, kai Ibrahim, ba gan shi ba. Me ya sanya duniya take ma shugabanninmu kallon mahaukata? Duniyar da ta waye ta ci gaba suke wa shugabanninmu kallon ba ma mutane ba, dabbobi ne su, akan wannan matsalar tsaron nan. Me yasa, malam, wannan drone ɗin nan, drone, wannan drone ɗin da ake yaƙi da shi a duniya yanzu, wanda ba sai ka tura soja ba, ba sai ka tura ɗan sanda ba, ba sai ka tura, wani abu ne fa yanda ka ga kamar amsa kowannan a ƙere yake. Kuna ganin yana da fuka-fuka ai ko? Ai mun san drone ai. A jikin shi za a ɗora mishi bomb, daga ƙasa za a yi controlling nashi. A nan wurin akwai screen, ana tura shi daga ƙasa, ana turawa yana shiga daji ta sama. A nan wurin mai operating nashi kamar wannan wayan ne, yana kallo, yana kallo. Daga wannan wayar zai gano ga 'yan ta'adda sun taru a wuri kaza, sannan shi ke controlling ɗin wannan drone daga sama. Daga can yana iya controlling inda yake, ya sauko musu bomb ɗin, a kashe su ba tare da an halaka sauran mutane ba. Daga ƙasa nan wurin. Kuma akwai drone da za a iya harba shi a sama, gata malam, ya riƙa wannan shawagin wani sati 2, wani sati 1, wani wata 1, gwargwadon ƙarfinsa. Kuma yana tare da wannan bomb ɗin, ana neman me? Waɗannan 'yan ta'adda a cikin daji. Kuma akwai kuɗin da in ba mu iya ƙera, ballantana matasanmu da yawa ma sun fara ƙere-ƙeren wayannan drones yanzu. Yara matasa 'yan jami'a, yara yanzu matasa sun fara inventing ɗin wannan drones ɗin, yadda za a halba shi a sararin samaniya. Akwai lokacin da labari ya zo mana cewa ƙasar Turkey sai da ta yi wa Najeriya tayi, ce wannan abin da ake aje ana ta kashe sojoji, ana ta kashe 'yan sanda, ana abu ne mai sauƙi, cikin mako ɗaya, mako ɗaya ma ya yi yawa, kun gama da waɗannan mutanen. Ku zo za mu saida muku waɗannan drones ɗin kuma a farashi mafi sauƙi. Suka ce saboda in Najeriya ta zauna lafiya, mun zauna lafiya. Aka samu ɗan iska ya soke wannan. Waye ya ce gwamnati bata san da abin da ke faruwa ba ƙasar nan? Waye ya ce gwamnati ta rasa yadda za ta yi? To.
To amma bari ku ji, da yake al'amari na Allah ne kaf. Nan lokacin da muka ji an ce America ta ce za ta turo sojoji, za a yi wane ne kaza kaza, ai mun yi addu'a ko? Ko muka ce in Allah ya da sai ya zama alkhairi gare mu ko? To sai gashi cikin yardar Allah, America ɗin yanzu ba faɗa, ba zagi, babu komai, ta ce ta janye sojojin nata, ta mai da su can America. Ta gano abin da aka gaya mata ashe ƙarya ne, cewa musulmi na kashe kiristoci, ta gano ƙarya ne. Gwamnatin Najeriya ce ke kashe mutane. Yanda Allah ya janye Amerikawa ba faɗan, ba zagi, ba kaza, in Allah ya yarda haka Allah zai janye mulkin daga hannunsu ya ba wasu su. Malam, Amerika ta shiga ƙasa ta fita lami lafiya, a lokacin da ake cewa a Kaduna an gano platinum mai yawan gaske da zinari mai yawan gaske wanda yake kafaɗa da kafaɗa da na duniya a nan Kaduna fa. Duk ƙasar da aka ba da sanarwa cewa an gano irin wannan ma'adinan, to ƙarin bala'i ne. Kuma Amerika ta san da wannan, kuma Allah ya janye ta, ya fidda ta. Yanda Allah ya fidda ta, haka Allah zai fidda ku akan mulki in Allah ya so ya yarda. Kuma duk ana yi ne don a ga bayan musulunci. Malam, musulunci yana shan cakulkuli. Amma abin da ke da ban mamaki, mu da Allah ya azurta mu da musuluncin, yaya matsayin musuluncin namu kuma a Najeriya? Ya waje mu ji tsoron Allah. Ku kalli yadda Allah ke mana yaki, ku kalli yadda Allah ke mana yaki. Ba ko sisin ko mu. Saboda haka in antum illa fi dalalin kabir, dama kuna cikin batace wadda take mai girma. Haka mala'ikun da ke tsaron gidan wuta za su gaya musu. Wa qalu, suka ce, law kunna nasma'u. Ya Allah, ka raba mu da nadama ranar tashin alkiyama. Dan wuta suka ce me? Law kunna nasma'u.